Ya kai ɗan uwana, in za ka saki jiki ka nemi kuɗi, ka saki jiki ka nemi kuɗi, domin rayuwar nan da kake gani, kai kanka rayuwanka ya ta'allaka ne da kuɗi baki ɗaya. Idan aka ce maka ba kuɗi a rayuwa, ana matuƙar shan wahala fiye da duk yadda kake tunani, domin kai kanka za ka ji rayuwar naka ba ta yi maka daɗi. Addinin ma fa sai an yi da gaske. In baka da kuɗi, addinin ka sai dai gashi nan gashi nan, amma in kana da kuɗi, komai smooth za ka gan shi kana yi a rayuwar nan. Babana, ka saki jiki ka nemi kuɗi kaman gobe za a busa ƙaho. Haka ma malam ya bada shawara, bara ku ji daga bakinsa.
Wannan kuɗin da kake gani, rayuwarka gaba ɗayanta tana daidaita ne idan akwai kuɗi. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce wannan kuɗin da shi ne Allah ya sa rayuwarku take tsayuwa. Idan babu kuɗi, rayuwa rushewa take. Addinin mu ma na Musulunci sai da kuɗi yake tabbata. Allah ya ce kar a yi sallah sai a masallaci, ba a gina masallaci sai da kuɗi. Fi buyutin, a nan Allah ya ce a yi sallah a cikin masallaci waɗanda azina Allahu an turfa, Allah ya ba da umarni ya ce a gina. Da me ake ginawa? Da kuɗi. Allah ya ce a ba da zakka, da me ake ba da zakka? Khudh min amwalihim sadaqatan. Allah ya ce a yi azumi. Idan za a yi azumi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sahur. In za a yi sahur, da me ake sayan abun sahur? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunnarsa ita ce in an ƙare a gaggauta shan ruwa. Da me ake shan ruwa? Da kuɗi. Allah ya ce a yi aikin hajji, da me ake aikin hajji? Da kuɗi. Allah ya ce a yi jihadi, da me ake jihadi? Allah ya ce a yi aure, da me ake aure? Don haka addini ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Ya kuka bata mana sauti? A'a. Don haka matasa, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi. Idan na ce ku nemi kuɗi, kuma ku ce ku nemi kuɗi. Matasa, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi kawai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce, wanda ya fi kowa iya addu'a shine wanda yake roƙon